Oho dai, ba wanda ya taɓa ganin bidiyon tsiraicina, martanin Sadiya ga Babiyana. Tuɓe Alƙali Zaria, J-Town ya tofa. To a halin yanzu dai rikici ya ɓarke a masana'antar TikTok bayan da zazzafan martani ya fito daga bakin Sayyada Sadiya Haruna, inda ta ce oho dai, babu wanda ya taɓa ganin bidiyon ta tsirara ba kamar yadda aka ga na Babiyana ba, saboda haka ita babu wani abun kunya da take jin tsoro a halin yanzu tun da ta kare mutuncinta. Lallai wannan rikici dai na neman barkewa, duk da sun yi alkawarin cewa ba za su yi rikici da juna ba sai bayan sallah. To amma da alamu dai har yanzu ba su daddara ba, suna kan rikicin nasu, wanda hakan shine fa ya tayar da ƙura. Lallai irin waɗannan rikice-rikice na 'yan balaja'u ya kamata a sa masa birki, domin kuwa suna taɓawa mutane matsalolinsu da bai kamata a social media ba, ganin yadda ake ciki a halin da ake ciki yanzu a arewa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ne bai taɓa kallon tsuliyan Babiyana ba. Allah sarki, Babiyana Hafsa Waziri, na gankin dage sai zuwan YouTube kike yi kina kwakulo bidiyo na. Ai bari gaya miki Babiyana, babu abun burgewa ko babu abun tsoratawa ga wanda ya yi posting ɗin bidiyon sa da kansa da kansa. Wayannan bidiyon da kike zuwan YouTube kike kwakulo sa, ni ne posting da kaina lokacin muna kacin cruise a social media, muna neman followers. Yanzu ina yi ba na yi, kuma ni na posta da hannuna. Ai bari in gaya miki Babiyana, babban tashin hankali a gare ni shine in tashi da safe in gan an turo mun bidiyon tsiraici na tsirara kamar yadda aka turo miki naki ta WhatsApp, shine babban tashin hankali. Amma dan bidiyon da ni na posting da hannuna, mai abin burgewa? Oh Babiyana, so kike mu zama ɗaya? Babiyana, ba za mu taɓa mu zama ɗaya ba. Anti mai saba sabulu, yar kwalta mai saba sabulu, ba za mu taɓa mu zama ɗaya ba. Babiyana, ba zan zage ki ba, ba zan miki sharri ba, ba zan faɗa abin da ba shi ba a kanki, saboda duk abin da muke zamu maimaita a gaban Ubangiji. But you see, kin ce ke shegiya ne ba, you will learn in a hard way a gurin Sayyida Sadiya Haruna. Abun kunya ya miki yawa Babiyana, abun kunya a gindinki, uwar murude ta yi tar da lamarinki. Ai Babiyana, ta inda zaki burge ni ki tayar da kaina shine da ke da wayannan 'yan iskan da kuke kwana ku ini a live kuke zagi na, ku zo ku kawo tsiraici na. Ai an gama wasan. In kun kawo tsiraici na ba, ni Sayyada Sadiya Haruna aka uwar murude, to an tashi a wasa. Amma in ba ku kawo ba, a tashi a wasa ba. Shege karuwan banza, akan 50,000 kin je kin siyar da mutuncinki. Yanzu kin yi abin ya sha miki kai cas. Waye ne bai taɓa kallon zuliyan ba? Waye ne bai taɓa kallon zuliyan Babiyana ba? Na san duk murudai na san kalla kuma suna amfana da shi, amma wani murudai fa ya ce wallahi shi baya amfana da shi, dan da idan yana istimina ina minti 1 sai ya yi minti 35 akan naki. Shegiya, kin kina suki mana bidiyo mai kyau, nan gaba ki yi mai kyau, kin ji? Ya tallan gwanjo ne Babiyana. Eh, Babiyana, ana ciniki kuwa? To Allah ya ba mu kasuwa mai albarka.
To, jama'a ku ji wannan.
Har Malam Daura san da ya kira ni akan wannan.
Malam Daura ya kira ki.
Ƙarya kike yi.
A'a, ina zuwa. Wannan bidiyon ni na san ƙarya kike wa Malam Daura, Sadiya Haruna. Saboda abin da kike yi a cikin garin Kano ya fi wanda Murja Kunya take yi a cikin Kano. Kuma na ga an kama Murja Kunya har prison Malam Daura ya kai ta su biyu. Amma ke kuma kin ce idan kin yi, Malam Daurawa kiranki yake ya ce content. Ni dai na ƙaryata wannan abun.
Duk wani mutanen da dai da suka ansa sunan su masoyan Annabi a cikin garin Kano, they call my attention because they know who is me. An sun ga na abu a media ma, ko su ga na sa ciki ko na me, ba sa kira na, sun san shirme na ne, sun san content ina ne. A sai da tana da ciki ta kusa ta haifi, ce ba kusan ta ba ai.
To, mu yanzu ko me muke, we are in 2026, Sayyadar infection, the infectious mama, souvenir, MTN everywhere you go, the gonorrhea mama, the abortion mistress. Provide receipt inda aka tura min 50,000 na tura ni ɗina. Provide it with chat and everything, ki providing evidence. Mu yanzu we dey fight with receipt.
Receipt choke. Baki rayuwan arziki ba. Kina karuwa, ba ta yanda zaki ki fito ki ce wai zaki zo. Ka tofa yawu a gindinta ko baka tofa ba?
Har kaki na.
Ka san me Jifra ya ce mun?
A'a.
Ya ce mun ai shi a karuwarsa ya ɗauke ta.
A karuwarsa ne mana.
Na rantse da Allah. Ya ce mun rana haka ya ɗauke ta ya je Sufi Baci ya kashe mata 65,000. Na rantse da Allah in gaya maka, manaja. Ya kashe mata, suna dawowa ana sauka Alkur'ani a gidanta, ta fito mai da nono ɗaya daga cikin riga. Ya ce a ranar ma sai da ya ci ta tsaye a ban ɗakinta akan 65,000.
Faka faka kenan.
Faka faka.
Ai an yi asara.
Ita ko mai gadi ne mata aiki a wata ba ta iya biyan shi kuɗi, sai dai ta ba shi gindi. Idan ta yi wannan shaye-shayen ta bugu, Jifresh ya ce tumbinta wallahi ya kai ya rufe gindinta.
Ta rigijib kenan.
Kai! Ai Jifresh ya gama da ke.
Kice duk wanda ya ci sai ya jawo igiya a gaban gaban shi.
Cewa A karuwarsa ya ɗauke ta.
Aikin sanyi.
Ai ta gama. Wallahi tallahi ta gama.
Ta.
Kai, ka taɓa ganin kaskancacciyar karuwa arewa irin Sadiya Haruna? Ka taɓa gani, manaja?
Gaskiya tun da uwata mata ga walakantacciya mai bakin yan unguwa da bakin kare irin
To mu dai azumi muke yi, kaga a gaban iyayen muke, sai mun buya a ban ɗaki muke wannan bidiyo.
Gaskiya ga A'a, ina.
Ba mu isa mu yi shi a cikin gida To don haka, if you get proof, provide receipt ɗin 50,000 ɗin da aka tura min na tura tsuliya ta mai tsawon tseles. Daga yau jama'a, in kun ga Sadiya Haruna, ku ce mata tsawon tseles. Ce dai tsohon tseles.
Tsohon tseres. Hayya hayya mata ta ji.
Hayya, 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 Tsohon tseles.
Eh, ta tsohon mai tsun.
You will learn the hard way, fucking bitch. Wallahi ban fito ba sai da na shirya. Idan kina yi wa mutane sharri, ki kiyaye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine tuɓe Alƙali Zaria da aka yi, Aminu J Town fa ya tofa. Aminu J Town dai ya yi maganganu dalla-dalla irin abubuwan da suka wakana tun bayan da ake raɗe-raɗin an tuɓe shi wannan mutumi Malam Alƙali Zaria. Shi dai Malam Alƙali Zaria ya cicciki gwamnati ne kan yadda abubuwa suka rincaɓe na rashin tsaro da sauransu, wanda hakan ne fa yasa mutane da dama suka ce to lallai fa ya kamata a san na yi.
Jama'a, ashe ƙungiyar Izala gata ta yi wa Sheikh Alkali Zaria da ta dakatar da shi a wa'azi a garin Yobe. Ashe gata aka masa. A gaskiya ta yi halinta. Mun samu cikakken labarin abin da ya faru. Da mun ɗauki nauyi na ragamar abin duka mun ɗora wa Sheikh Sani a Jingir. Ni Aminu J Tamboy a karan kaina, ba uban wani ya sa ni in ba da haƙuri ba, ba wani ya tsorata ni ba, ra'ayi ne kuma da na fahimci gaskiya. Na ga dacewar in fito in janye kalamai na, sannan in ba wa Sheikh Sani Yahaya Jingir haƙuri dangane da irin maganganun da na yi a kansa, duba da abin da ya faru akan Sheikh Alkali Zaria. So an fahimtar da ni gaskiya, kuma na yi bincike na fahimci gaskiyar dalilin da yasa ya dakatar da Alkali Zaria a wajen wa'azi. Ashe gata ya yi masa domin ya kiyaye, domin kare lafiyarsa da rayuwarsa. Jama'a, ku saurari wannan bidiyon.
Wannan maganar, abin da kuka ji a midiya daban, abin da kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce, to wannan malami ɗana ne. Haka ya faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, don Allah ku yi haƙuri, ku ban mun abuna, ni zan hukunta shi. To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce da su DSS da wasunsu, a janye malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci.
To da farko Allah ya saka wa Sheikh Sani Yahaya Jingir da alkhairi da ya yi ƙoƙari wajen kare martaba da mutuncin malam. Gwamnatin jihar Yobe sun yi yunkurin kama malam ne, musamman jami'an DSS, duba da irin wa'azin da yake. Amma abin da na sani shine duk abin da malam ya faɗa abubuwa ne da suke faruwa. Malam ya ce ana sace mutane, ana kashe mutane, ana ma mutane fyaɗe, kuma gwamnati ke da alhakin dakatar da wannan abun, kuma tana da daman da za ta dakatar, ba ta dakatar ba. Wannan maganan malam haka yake, kuma mu ma muna kan wannan maganan 100%. A yau idan gwamnatin Najeriya ta ce tana son wannan ta'addancin da ake ya dakata, wallahi tallahi ko ba a daina 100% ba, wallahi sai an samu sauƙi 70% to 80%. Saboda in ka gwamnati ta ƙyale ka, wallahi ganin damanta ne. Maganar da malam ya faɗa gaskiya ne, ana zaluntar mutane, ana ma mata fyaɗe, ana sace mutane, ana kashe mutane, ana tozarta al'umma. Muna kan wannan maganar 100%. In dai wannan maganar ce malam ya sa aka ce za a kama shi har aka dakatar da shi a wa'azi, to duk sai dai a kame mu a kashe mu.
Saboda ƙasa babu tsaro, ba za mu daina faɗa ba. Babu ɗan durun wanda ya sai hana mu faɗa. Ƙasa babu tsaro, ana cutar da al'umma. Gwamnati ke da alhakin dakatarwa, bata dakatar ba, kuma za a je gaban Allah za a yi hisabi. Duk wani ɗan siyasan da ya ɗauki Alkur'ani ya rantse da Allah, ko ka ɗauki Bible ka rantse da abin da kake bautawa cewa zaka kare dukiya da rayukan al'umma, kuma ka bari ana kashe su, kana da hanyar da zaka ɗauki mataki baka ɗauka ba, idan ka je gaban Allah zaka gaya wa Allah. Muna tare da Sheikh Alkali Zaria 100%. Allah ya ƙara wa malam lafiya, kuma wannan abin da ya faru kai ya tsorata ka. Ci gaba da gaya musu gaskiya, saƙonka yana zuwa inda ake so ya je, malam.